Yi alfahari da musulunci, ni'ima ta musulunci, tsari da Allah ya ɗora musulunci a kai, aka kuma maka alfarma, gata, Allah ya ga dama ka zama kai musulmi ne, ni'ima ce ta Allah. Wato idan aka ce ku taimaka, Allah ya sa ku fahimci wannan misali. Wato Allah in zai ba da dama wa bawa, kun gane? Wato za ka samu wata dama sai ya maka umarni da wani aiki, sai ya baka dama, sai ce ka taimaka. Idan ka cire abun taimakon ka taimaka, to in Allah ya yarda akan wannan abun ka sha kwana a wajen Allah. Idan ka noke, to ka faɗi a jarraba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna lillahi aqwaman wa fi riwaya ibadar. Allah yana da waɗansu bayi na musamman, iktassahum bin ni'am, wadda ya keɓance su da waɗansu ni'imomi limasalihil ibad, don amfanin bayinsa. Allah kan keɓanci wani da wata ni'ima don bayinsa su mora. In ka ga ni'ima tattare da wani, to wannan ni'iman ɗaya daga cikin manufofin Allah shine don ka amfanar da bayinsa. Sai ce yukirruhum fiha, Allah na tabbatar da su akan waɗannan ni'imomi ma bazaluha, matuƙar sun baza wannan ni'imar a cikin bayi. Fa idza mana uwa, amma in suka hana, suka riƙe daga su sai 'ya'yansu, naza'aha minhum, Allah sai ya ƙwace a hannunsu, fa hawwalaha ila gairihim, sai ya maida abun hannun wani. Ai muna taɗi shekaran jiya, baiwa da Allah ya ma na likitanci, kai likita ne, wannan baiwar ba taka bace kawai da 'ya'yanka, bayi ne su amfana. Idan ka zamana wannan ni'iman ka kange ta, ka tsare ta, za ka je ka tsawatar ma wannan patient ɗin, ka zagi wannan, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza, ka ba da shekaru kaɗan za a yi likitan da kai ba ma mai bukatan ya ganka. Allah zai tada wani. Ai ba kai kaɗai ba ne. Muna ba da misali, yau kamar shekaru 20 da suka wuce akwai likitocin da a garin nan in ba su aka gani ba ma kana ganin baka ga likita ba. Yanzu ina labarinsu? Amma waɗanda suka tsaya suka yi aikin da gaske, waɗansu sun mutu, har yau tarihinsu a likitanci bai ɓata ba. In an ce doktowa ne, sai ka ji likitan ne, likitan ne. Tare da yanzu akwai fitattun likitoci wadda wata ilma sun fi shi gogewa, amma Allah bai shafe tarihinsa ba. To lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da damar. Lokacin da aka ce taimaka, kai makanike ne, kar ka yi amfani da kai makanike ne kana cutan jama'a, da ka faɗi, da ka faɗi. Kai kafinta ne, kar ka yi amfani da wannan baiwa da Allah ya ma ka dinga cutan customers ɗinka, za ka faɗi. Kai ma'aikacin gwamnati ne, kar ka yadda ka yi amfani da kujerarka kana ɗiban dukiyar jama'a, da ka faɗi. Duk damar da ka samu a lokacin ka yi amfani da ita, za ta wuce, za ta wuce. Amma in ta wuce, Allah zai wanzar ma da kayanka har abada. Tarihinka Allah ba zai goge ba. Ka duba suratul Safat, duk annabin da Allah ya kawo labarinsa, in an zo tikewa sai a ce wa tarakna alaihi fil akhirin. Ka duba irin su Malam Bakar Mahmud Gumi. Yau farfeso ne, ya kai farfeso a harkar ilimin addini, amma a hakan so yake ya jingina kansa da Gumi. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Allah ya mishi rahama. To duk lokacin da ka samu dama, in an ce taimaka, ka yi sauri ka yi amfani da damar, ka yi sauri ka yi amfani da damar, ka yi sauri ka yi amfani da damar. Allah ya samu dace.